Masu kallon mu, barka da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma fitattun taurari. Tun da kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. A yau mun samu nasarar gayyato muku babban baƙonmu wanda jarumi ne shi, producer wato mai shiryawa, mai kuma ba da umarni a wani ɓangaren. IA Sarari, barka da zuwa.
Barkanka dai.
Ba mu taƙaitaccen tarihinka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Da farko dai sunana Ibrahim Aliyu Adam, wanda ake kira da IA Sarari. Ni haifaffen jihar Kano ne kuma na taso a unguwata ta Sararin Arzai. Na yi makaranta a Sarari, wato Ɗantata Memorial Primary School. A taƙaice kenan.
Ya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood?
To alhamdulillah, dalilin da ya sa na tsinci kaina a masana'antar Kannywood ko kuma na ji na shiga harkar masana'antar Kannywood, ina da wata gagarumar gudunmawa ne da nake so zan ba da. Wannan dalilin ya sa na shiga masana'antar Kannywood kuma na ɗauki wannan masana'anta a matsayin sana'a.
A wace shekara ka fara harkar fim? Kuma da wane fim ka fara?
To gaskiya shekarar da na fara fim da daɗewa, don idan zan gaya ma ba ma na tunanin ka shiga harkar masana'antar Kannywood. Lokacin da na shiga harkar masana'antar Kannywood, akwai wani fim da Hamisu Iyantama ya yi mai suna Cuna. Ina ga aƙalla shekara 18 kenan.
Daga farawarka zuwa yanzu fina-finai aƙalla guda nawa ka yi?
To alhamdulillah, gaskiya akwai su da tarin yawa. Don ina jin fim ɗina nawa na kaina na fara yi mai suna Balaraba. Na fito a baban Balaraba a tsoho. Banda shi daga nan na yi fina-finai da yawa. Akwai Laure, akwai Ruwa Biyu, akwai Son Maso Wani, akwai Zaɓin Raina, akwai Kama da Wani. Kai, in na ce zan ƙirga maka za mu iya kaiwa wasu awanni ba tare da na ida gaya maka ba.
A cikin fina-finan da kai gaba ɗaya, wanne ka fi so?
Kowanne ina ƙaunarsa. Dalili kuwa, duk mutumin da ya kira ka ya ce ka zo ka yi sana'a ko kuma ka zo ka taya ni murna, to mai ƙaunarka ne. Kaga ko ni ma ina ƙaunarsu.
Wace rawa ka taka a fim ɗin Laure? Ko in ce kake takawa?
To gaskiya ne, a fim ɗin Laure na fito a matsayin mai gari wanda Laure ta zo ta haddasa mun wata fitina tsakanina da matata a cikin gidana.
Kai ma an daina ganin ka a cikin shirin fim ɗin Laure, wanda ina tunanin zangon da aka gama yanzu ba a nuno ka ba ko sau ɗaya. Hakan na nuna cewa an cire ka daga shirin kenan baki ɗaya, ko me ya faru?
To, kamar dai yadda ka sani, shi labari shi yake sai da kansa. Ni ba cire ni aka yi daga cikin fim ɗin Laure ba, don hasali ma zan iya jaddada maka a yanzu ka jira Laure season 5 ka ga badakalar da za mu buga da Laure da kuma matata ta birni da zan aura.
Hakan na nufin ba a cire ka ba kamar yadda muke jin raɗe-raɗi.
Gashi yanda na gaya maka, in ka jira za ka gani. Ni mai gari ne a cikin fim ɗin Laure, kuma ba zan mutu a cikin fim ɗin Laure ba, ba kuma zan fita daga cikin fim ɗin Laure ba.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da ya ce. Yaya alaƙarka take da ragowar 'yan fim abokan sana'arka?
To alhamdulillah, abokanan sana'ata abokanaina ne kuma 'yan uwana ne na jinin jikina. Don duk wanda yake cikin masana'antar Kannywood, da iyaye da samari da yara, ni na ɗauke su a matsayin 'yan uwa waɗanda za mu gudu tare kuma mu tsira tare.
Waye babban abokinka a industry?
Kowa, duk wanda yake cikin masana'antar Kannywood ni abokina ne.
Idan ka ce kowa, kana nufin har ta wanda baka taɓa haɗuwa da shi ba a Kannywood, tunda Kannywood tana da faɗi. Kaga wani baka san shi ba, wani bai san ka ba, a haka su kaga ba zai yi kowa ya zama abokinka ba. Ai dole kana da abokan da kuke rayuwa tare ko kuma kuke gudanar da wasu al'amuran tare da su.
Idan yanzu zuciyarka ta ƙaddara ma cewa kana da sha'awar zama jarumi a masana'antar Kannywood.
A lokacin da ka shiga harkar fim, waɗanne irin ƙalubale ka sa fuskanta?
Alhamdulillah, dama nan nake so ka zo. Ƙalubale an same shi, kuma alhamdulillah da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi nuna ishara wanda ya fara abin, sai kuma Ubangiji ya kai shi ne wanda zai kawo wanda yake faɗa cewa suna nema na cikin gidanmu. Ma'ana, lokacin da na ce na shiga harkar fim, akwai wanda yake zuwa sai na dawo daga sana'ata ta fenti ko ta abbatuwa, sai ce min yanzu aka zo neman ka za a yi hoto da kai. Sai na ɗan yi murmushi sai na ce masa ba matsala. Na ƙarshe da ya faɗa, ina shiga na samu mahaifiyata na ce mata wane ne yake ce min kaza kaza. Sai ta haka ta dafa kaina ta ce Allah ya maka albarka. Insha Allahu wata rana abin da yake faɗa za ta kasance. Sai ga baƙi daga Katsina sun zo suna neman gidan su Ibrahim Mulin mai fenti, inkiyata kenan. Yana kan benci su suka shi ya rako su suka zo har cikin gidanmu. Har da shi muka haɗu muka yi hoton.
Daga shigowarka zuwa yanzu, waɗanne nasarori ka samu?
Alhamdulillah akwai su. Na samu nasarori fiye da yadda kake tunani don kowace sana'ata ta fenti akwai manya-manyan jarumai da ofis-ofis nasu da na je na yi musu fenti.
An fara fim ɗin Ɗan Lele da kai, wanda kai ne ka fara ba da umarnin fim ɗin. Kwatsam sai muka ga an zo an cire sunanka a cikin aikin, an kawo wani daban ya ci gaba da directing ɗin. Me ya faru?
Ba wani za ka ce ba, ɗan uwana ne. Kuma dalilin da ya sa wannan ya tafi, ko ka ga bana directing ɗin fim ɗin Ɗan Lele, a lokacin da muke tsaka da yin aikin na samu kwangila ta fenti ta tafiya ta Sokoto. Sai na duba na ga cewa to tun daga wannan shi bari ya zo ya me kuke cewa da turanci taking over.
Ya replacing?
Ya zo ya zama shi ne zai ci gaba da yi, ni kuma na tafi wancan sana'ar da nake. Amma ko da na dawo tare muka ci gaba da yin sabga da shi.
To amma a trailer da aka yi saki na fim ɗin, ba a sa sunanka a rubuce ko da a matsayin mataimaki tunda kai ka fara ko voice over. Wannan ta sa ma mutane suke ta ganin kamar kun samu matsala da mai fim ɗin SB Jakara.
Idan ba a sa suna ba ko kuma ba a faɗa ba, kai ka sani ai da ni a ciki, tunda kai ma da kai a cikin sabgar tare ake yi da kai.
To ai
Kai ma ka yarda cewa an ciccire ni aka yi?
Ni ba zan sani ba, masu kallo ne yanzu za ka gaya.
Ni da kai muke magana, kai ma ai a ciki kake, tare da kai muke yin fim ɗin. Ka yarda an cire ni ko ba a cire ni ba? Amsa, ka gaya masu kallo da muke gaya musu.
To ai ni ba fim ɗina ba ne Ɗan Lele.
Ya salam, da kai fa a ciki na gaya maka, da kai a ciki, eh.
Saboda haka abin da na ji ana faɗa misali da ni a ciki, amma ban san me ya faru ba.
To ka yarda an cire ni?
Saboda haka masu kallo su za ka gaya.
Shi ne na gaya maka, kai da muke fim ɗin tare da kai a matsayina na jarumi, kai kuma kake producing a ciki, ka yadda an cire ni? Eh, a'a, mu gaya masu kallo.
To ai ni ba zan sani ba tunda ba fim ɗina ba ne, kawai na ji a industry magana tana yawo cewa an cire IA Sarari.
Za ka sani. Ka san me ake cewa ba zan sani ba?
To ba zan sani ba. Wannan amsar dai masu kallo ya waske mata, kuma ni ban san ta ba.
Mun waske mata.
Saboda haka mu je tambaya ta gaba.
Mun waske mata.
'Yan kallo a waje, mutane da yawa suna magana akan 'yan fim, musamman ku masu shiryawa da masu ba da umarni, akan cewa kuna yin kantawaye, kuna yi wa musamman matan fim kantawaye kafin ku saka su a fim. Me za ka ce?
Kanta waye ko kanta kili? To ni dai ban sani ba a matsayina na Ibrahim Ali Adamu. Idan kuma ana yi, to ka sani na sani, tunda kai furodusa ne kuma ɗan jarida ne kai.
Misali kantawaye dama yana da sigogi da yawa.
Wasu suna ganin cewa ku furodusoshi, masu shirya da masu ba da umarni, kuna neman matan fim kafin ku saka su a fim.
Ni jarumi ne, ni jarumi ne, ni jarumi ne, jarumi ne.
Kana shiryawa kuma kana ba da umarni.
To kai ma kana shirya kana ba da umarni, don duk wanda ya san waye Balallaji ya san producer ne shi.
Producer ne amma bana ba da umarni. To ka ba da amsa, ka ba masu kallo amsa.
To ai producer shi ne fim.
To ka ba wa masu kallo wannan amsar na shin ka wayar musu da kai da gaske kuna neman matan fim ɗin kafin ku saka su a
Shi ne na gaya ma da gaske muna neman mata kafin mu sa su a fim, jarumi da producer da darakta.
Wannan tambayar ba ai kai na tambaya kuma masu kallo za ka ba amsa.
To ai idan jarumi a masana'antar Kannywood yana kantawaye, producer ma yana yi kuma jarumi yana yi.
Sabon larabci ne. Ai furodusoshi aka ce dama. Saboda haka ku nake da a matsayinka na producer
To kaga ni jarumi ne kenan. Ni Ibrahim Ali Adamu jarumi ne ni a masana'antar Kannywood, kuma mai shirya mai ba da umarni Balallaji.
kuma mai shirya kuma mai ba da umarni. To masu kallon mu ya waske wannan tambayar ma dai ba ku amsa ba.
Mun waske wa wannan tambayar, mun kasa ba da amsa.
Ana ganin cewa alaƙa ta yi tsami a 'yan kwanakin nan tsakaninka da jarumi kuma mashiryin fim ɗin Ɗan Lele, wato SB Jakara. Me za ka ce akan haka?
To kamar yadda na gaya maka, ni duk wani ɗan fim ɗan uwana ne, kuma ko yanzu zuciyarka ta ɗarsa cewa za ka shiga harkar masana'antar Kannywood, ina maraba da kai, san barka, ɗan uwana ne kai. Kuma in ka duba SB Jakara musulmi ne ɗan uwana, ina Jakara ina sarari, ina Jakara ina ƙoƙi, banda hayaniya in yi ihu ma zan iya jin sa.
To batun faɗan da aka ce kun yi, kun rabu dutse a hannun riga, ba gaskiya ba ne kenan.
Kai ka san mun yi faɗa, ni ban san sanda muka yi faɗa ba.
Fim a matsayin me ka ɗauke shi?
Faɗakarwa da kuma sana'a.
Kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda muka buga da furodusa kuma ɗan jarida. Dukkan wasu musulmai na duk duniya gaba ɗaya ina musu fatan alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka zaunar da ƙasarmu da garinmu lafiya. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya samu isowa gare ku. Ni da shirya na gabatar, Zubairu ‘yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, saduwa alkhairi.